Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen juyayi. Mun yi bayani a baya cewa shi juyayi akwai marahil, wato matakai-matakai yadda ake yinsa bisa la'akari da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma imamai na Ahlul Bait. Sannan muka gangaro kan abrazu misal, abrazul masadiq, wato mafi babban misali na juyayi ko kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi a nuna juyayi ita ce hanyar kuka, wacce mun yi bayani a kanta. Akwai wata hanyar ita ma, wacce ita ma wannan hanya ɗin tana da amfani ga mutum a kan kansa, sannan tana da amfani ga al'umma, sannan kuma tana da amfani ta fuskar nuna addini ingantacce. Kuma wannan hanyar tana da amfani ta nuna irin yadda hanya ta Ahlul Baiti take ta nuna insaniya, humanity, mutuntaka, insaniya, jin ƙai. Wannan kuwa hanya ita ce hanya ta annazir, yin bakance. Wannan yin bakance, insha Allahu za mu yi bayani akan menene ma'anarsa da kuma alaƙarsa da juyayin Imam Hussein alaihi salatu wassalam, da kuma alaƙarsa da insaniya, mutuntaka da jin ƙai, da kuma alaƙarsa da fa'idar da shi mutum zai samu ta fuskar idan yana neman wata buƙata a wajen Ubangiji. Hanyar bakance hanya ce wacce mutum zai iya biyo ta ya zama ta zama masa wani laƙani na addu'a. Wato idan muna so mu yi magana da yaren mutanenmu cewa wane ne yake son wani fahami, wani laƙani na biyan buƙatu idan mutum yana da su yana nema a wajen Allah, to ga laƙanin. Wannan laƙani shine hanya ta bakance. Idan mutum yana da wata buƙata a wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, yana so Allah ya biya masa, to ga laƙanin biyan buƙata shine hanyar yin bakance, wanda a cikin Alƙur'ani ya zo da wannan kalma ɗin ko kuma mushtaqat na ita wannan kalma a gurare daban-daban. Kamar inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamu. Abinda kuka ciyar na wata ciyarwa, aw nadartum ko kuka yi bakance, min nadhrin na wani bakance, to fa inna Allah ya'lamu, haƙiƙa Allah yana sane da wannan ciyarwar da kuka yi kuma yana sane da wannan bakancen da kuka yi. Saboda haka wannan aya ta Alƙur'ani ko ba komai tana nuna mana Allah yana sane da al'amarin bakance idan ai ma'ana bil mulazama, wannan yana nuna wata mashru'iyya ce ta yin nazar. Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani dai a wani wajen daban ya nuna mana wato ainihin cewa rashin yin ciyarwa fi sabilillahi. A cikin Alƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala ya yabi wasu mutane wanda bitta hadid imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, Imamu Ali da Fatima da kuma ‘ya'yansu Hassan da Husaini, kai tare da baiwarsu wacce take a cikinsu a wannan lokacin, wato ita ce Fidda. Allah Subhanahu wa ta'ala yake yabansu da cewa yufuna bin nadhri, suna cika yin bakancan da suka yi ɗin nan, to suna cika shi, suna yi. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Wato anan yabo ne aka yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cewa can da Allah ya ce in kun yi bakance Allah yana sane da shi, wato in dai kun yi bakance ku cika. To nan kuma waɗannan misdaƙi na cika wannan bakance su ne iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Imamu Ali da Fatima, a lokacin da Imamu Hassan da Husaini suka yi rashin lafiya, domin neman warakarsu, domin neman warkewarsu, sai iyayensu suka yi bakance ga Allah cewa idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa waɗannan ‘ya'yayen nasu lafiya za su yi azumi. Don haka a cikin wannan aya muna iya ganin cewa na farko ashe muna iya fahimtar ana yin bakance shine laƙanin da muka faɗa. Idan wata buƙata ta samu mutum yana so Allah ya biya masa, in wata larura ta afka wa mutum yana so Allah ya yaye masa, idan mutum yana neman wani abu a wajen Ubangiji, to daga cikin shortcut na hanya, wata hanya mai sauri na izuwa a samu biyan buƙata shine harkar bakance. Wannan bakance ɗin kuma shine Allah ya yabi Imamu Ali da Fatima da iyalansu, ya yabe su da cewa su da suka yi alkawarin, suka yi bakance, kuma sun zama masu cika wannan bakancen, sannan kuma suna ciyarwa. Don haka a nan za mu ƙara fahimta cewa oh, ashe manya-manyan bayan Allah irin tsokar manzan Allah, irin khalifan manzan Allah, wasiyin manzan Allah Imamu Ali, shugabannin samarin aljanna irin Hassan da Husaini sun yi rashin lafiya. Da wace hanya aka nemar musu lafiya? Ta hanyar yin bakance. Ashe bakance wani laƙani ne babba, ashe bakance wani sirri ne babba, ashe bakance wani fahami ne babba na neman biyan buƙata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hanya ta bakance, kafin mu faɗi yadda ake yin bakancen, hanya ce wacce take cike da abubuwa na alkhairi. Na farko, za ka samu biyan buƙatar ka insha Allahu a wajen Allah, sannan kuma zai zama ka amfanar da al'umma idan ka bi hanyoyi daban-daban daban-daban waɗanda ake yin bakancen nan ta hanyar su. Daga cikin wannan hanyoyi na bakance da ake yi akwai hanyar ciyarwa. Mutum da zo ya yi sigar bakancen, misali cewa ta'arifin bakance kafin na faɗi waccan magana shine cewa annadhru huwa an yaj'ala ash-shakhsu ala dhimmatihi fi'la shay'in aw tarka. Abinda ake nufi da bakance, nadhir bakance, wannan da Allah yake cewa wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nadartum min nadhrin, wannan nadhir din, bakance din, shine mutum ya sanya wani abu, an yaj'ala ash-shakhsu lillahi ala dhimmati, shine mutum ya sanya wani abu ga Allah ya ce na ɗauka cewa zan yi wa Allah wannan abun, ko kuma na ɗaukan ma Allah cewa zan bar wani abu. Wato don haka bakance mutum yakan yi wa Allah alwashi ne cewa zai aikata wani abu ko kuma zai bar wani abu. Idan mutum ya haka ya yi shi bisa tsarin yadda aka faɗe shi a fiƙihu, to shi ake ce masa bakance. To shi wannan bakance idan mutum ya ko kuma alwashi idan mutum ya yi, to yana da abubuwa daban-daban. Wani lokacin mutum zai alkawari, zai bakance, zai alwashin cewa idan Allah ya biya min buƙatar iri kaza, to zan bar aiki kaza mara kyau, ko kuma zan bar aiki kaza wanda yake makaruhi ne. Wannan bakancen yayi. Amma idan mutum ya karanta shi da sigarsa, ko kuma mutum ya ce kawai na yi wa Allah alwashin zan aikata aiki mai kyau kaza, ko kuma na yi wa Allah alwashi zan bar aiki mara kyau kaza. Idan mutum ya yi haka ba tare da ya sharɗanta cewa idan Allah ya biya masa buƙata kaza ba, to wannan ma bakancen ya yi. A nan ne malamai suka ce bakancen nan kala biyu ne. Akwai annadhurul mutlaq, Akwai bakance wanda yake sakakke. Misali, mutum bai ce sai Allah ya biya masa buƙata kaza zai yi alwashin yin kaza ba. Misali, mutum zai iya cewa idan Allah ya ba wa ‘ya'yana da ba su da lafiya lafiya, to zan ciyar da miskinai guda 10, ko kuma zan ciyar da talakawa guda 100 abinci, ko kuma zan ɗauki nauyin 'ya'yan talakawa guda kaza in biya musu kuɗin karatu, ko kuma zan sai littattafan karatu na ba wa 'ya'yan talakawa adadi kaza, ayyuka daban-daban misali. Wannan shi ake cewa annadhrul muqayyad, wato bakance wanda yake ƙayyadadde, ma'ana ko al-mashrud, ma'ana kayi bakance, kayi wa Allah alwashin zaka aikata wani kyakkyawan aiki, amma idan ya biya maka wata buƙata kaza, to a nan ne fahamin yake, a nan ne laƙanin yake, a nan ne sirrin biyan buƙatar yake. To irin wannan bakance idan mutum ya ɗauka cewa ya yi wa Allah alwashin cewa in dai Allah ya biya masa buƙata iri kaza, to zai aikata aiki kaza ko kuma zai bar aiki mara kyau kaza. To a nan wannan bakance idan mutum ya yi, kamar yadda muka faɗa, mujarraba ce, hanya ce wacce take mujarraba. Idan mutum ya yi bisa imani da tawakkali da yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, to babu shakka bi iznillahi ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa bukatunsa na alkhairi. Daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yi bakancen zai yi su, akwai ciyarwa. Misali, mutum zai iya bakance ce idan Allah ta'ala ya sa na ci riba a cikin wannan kasuwancin da nake yi, to zan ware adadin kuɗi kaza na ciyar da talakawa adadi kaza abinci. Domin mun sani al'umma ko da yaushe a kowane zamani ana samun talakawa mabukata waɗanda abincin da za su ci suke buƙata. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba abin da yake so fiye da a taimaka wa mutane a cire su daga cikin tsanani da suke ciki. Wannan harka ta ciyarwa idan muka ɗauke ta, don sai muga cewa shi bakance wata hanya ce ta yin ayyukan jin ƙai. Bakance wata hanya ce ta taimakawa al'umma. Bakance wata hanya ce ta yin ayyukan raya ƙasa. Bakance wata hanya ce ta amfanar da mutane. Abin da kake da shi al'umma su amfana da shi, kai ma kuma ka amfana da biyan buƙata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, idan mutane suka shiga cikin wuta za a tambaye su, ma salaka kuma fi saƙar, menene ya jefa ku a cikin wuta? Sai su ce qalu lam naku minal musallina. Ai abin da ya sa suka shiga wuta, suka ce ai ba mu kasance muna cikin masu sallah ba, ma'ana ba sa sallah. Walam naku nut'imul miskin, sannan kuma ba mu kasance muna ciyar da mabukata ba, talakawa mabukata miskinai. Wannan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana muhimmancin ciyarwa. Bakance hanya ce da za ka ciyar da nufin Allah ya biya maka buƙata. Don haka kai yanzu tsakaninka da Allah ne cewa ya Allah kai mun kaza, in ka biya mun buƙata kaza to ni kuma zan yi wa bayinka abu kaza, zan ciyar da su. To wannan ciyarwa wacce dama can ta wani ɓangare tana iya zama wajibi a kan mai shi dangane da mara shi, to yanzu ka zo ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ka ciyar ɗin yadda Allah yake so, ta yadda da a ce masu hali za a je lahira suna tare da masu talakawa, suna tare da marasa shi, suna da halin da za su taimaka musu, amma su kwana da yunwa, su wuni da yunwa. Wannan yanayi idan Allah ya tambaye su gobe kiyama me za su ce?
Za su ce walam nakunu nut'imul miskin, wato rashin ciyarwar yana iya jefa su wuta. To yanzu da ciyarwar za ta zama wajibi a kanka, to kuma sai aka ce ga wata hanya da za ka yi ciyarwar, in ka yi ciyarwar a duniya a baka lada, a biya maka buƙatar ka, sannan a lahira kuma a sa ka aljanna, a tsare ka daga shiga wuta. Kaga wannan hanyar bakance wato wani sirri ne wanda sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa ya tsaya ya nutsu a kanta zai fahimci me ake nufi. Wata ayar Allah subhanahu wata'ala yana yaban iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Su daga cikin irin wata baiwa da Allah ya yi musu ta tausayi da jin ƙai, ta yanda ko suna jin yunwa, an mabuƙaci ya zo yana jin yunwa, sai su fifita shi a kansu, su ba shi abincin da za su ci. Allah ya ce wa yut'imuna at'ama, kuma suna ciyar da abinci ala hubbihi a lokacin da suke tsananin son abincin. Suwa suke ba wa abincin nan? Miskinan, suna ba miskini, wa yatiman su ba wa maraya, wa asira su ba wa ribatacce. Wannan ma kissa ce daga cikin sadaukarwar Imam Ali alaihi salatu wassalam da Sayyida Fatima salamullahi alaiha da kuma 'ya'yansu al-Imam al-Hasan wal Hussein a dai wannan kissa ta rashin lafiyar su wacce suka yi bakance. Sun can an yi magana akan cewa yufuna bin nadhir, ai bakance suka yi, da suka yi bakancen sai suka cika bakancen cewa za su yi azumi. Wannan gabar ita kuma bayan sun kai azumin nan da suka yi alwashin za su yi, a rana ta farko sun ɗau abincin nan za su ci, miskini ya zo ba shi da abin da zai ci, sai suka ɗauka suka ba shi. Za su sha ruwa, ba su da wani abinci sai wannan abincin. Miskini ya zo ya ce, ya iyalan gidan annabta, ku taimaka min ku bani sadaka abin da zan ci. Su kuma su wasu mutane ne waɗanda in aka nema ba sa hanawa. Abin nan kuwa ko da za su rasa su su kwana da yunwa, to za su ba mabukaci shi ya ci ya ƙoshi, su kuma su kwana da yunwa. Wannan a cikin ayyukan da suke yi Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka darajarsu da matsayinsu. Rana ta biyu ma sun kai azumi, sai maraya ya zo ya ce, iyalan gidan annabi, ku taimaka min da abin da zan ci, bani da shi. Shi ma suka ɗauki abincin nan, jiya sun kai azumi ba su ci ba, sun ba wa miskini. Yau ma sun kai azumi za su ci wannan ɗan guntun abincin da suke da shi, ga kuma maraya ya zo. Haka suka ƙara ɗaukar wannan abincin suka ba shi. A gobe ma sun ƙara yin azumin nan sun kai, sai kuma asiri ribatacce ya zo, shi ma yana bara, iyalan gidan manzon Allah, ku taimaka min ku bani abin da zan ci, bani da shi. Shi ma suka ɗauka suka bashi, ba don kowa ba suka bashi, saboda Allah suka bashi. Shine Allah ya ce su da suka ciyar ɗin nan, yadda ake bakancen nan ba dan wanda ka ba wa abincin nan ya yabe ka bane, ba dan ya gode maka bane, ba dan ya ce ka iya bane, a'a, ka bayar ne inna ma nut'imukum liwajhillah, kawai muna ciyar da ku ne saboda Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba ma neman sakamako daga gare ku, wala shukuran, kai ba ma buƙatar ku gode mana. Allah kaɗai shi yake ba da lada na bakance. Don haka kafin na ƙarƙare wannan magana, za mu ga cewa ashe bakance hanya ce ta neman biyan buƙata daga Allah, hanya ce ta neman Allah ya yaye maka wata matsala ko kuma ya biya maka wata babbar buƙata da kake da ita kake so Allah ya maka. Sannan bayan Allah irin su Imam Ali alaihi salatu wassalam sun yi bakance don warkewar 'ya'yansu. Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha ta yi bakance domin 'ya'yansu su warke, da kuma suka yi bakancen don Allah aka yi, suka yi bakancen nan, suka wato ainihin suka biya bakancen nan da suka yi na alwashin da suka yi za su yi azumi. Sannan kuma sun zo za su ci abinci, almajiri wato miskini da yatimi da asiri suka zo suka ba shi wannan abincin saboda Allah, suka yi ciyarwa don su nuna mana yadda ake neman buƙata a wajen Allah subhanahu wata'ala ta hanyar bakance. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.